Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. So idan wannan ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna mana alamar subscribe. Idan kuma ka daɗe a ciki, ku daure ku dinga danna mana alamar like. Mun gode. So wannan shine zai zama bidiyon mu na huɗu a cikin Termux tutorial, a yadda ake Termux, yadda ake aiki da Termux part 3 kenan, a part 2 kenan. So da farko dai za ka zo ka lalubo application ɗin Termux ɗinka, sai ka yi clicking a cikinta. Bayan ka yi clicking, sai mu apt update, sai mu danna enter ta mana updating. Bayan ta gama, sai mu zo mu apt upgrading, sai mu clear, sannan sai mu ci gaba da abin da ya kawo mu. Ku daure ku dinga suburbuɗa mana alamar subscribe, ku dinga danna mana like. Mun gode sosai domin bidiyon mu su ɗan tasa a cikin YouTube a dinga ganin mu. Ok, bidiyon na ga wannan bidiyon zai tsaye shi da yawa. Ba network ne a inda nake, shi yasa. Sai kuma fa shegiya ce, tana ɗan shan data. Clear. Apt update, apt update, sai ka danna updating, sai ka ɗan bata lokaci. Ok, ta gama, sai apt upgrade. Upgrade shi ma in ta tambaye kai, ka danna yes, sai ka ɗan bata lokaci kaɗan. Insha Allah za ta yi maka installing, za ta yi maka upgrade ɗin Termux ɗinka yanzu yanzu. So da ta gama, sai mu yi clear, sai mu fara bidiyon mu. So ls, mun riga mun muku bayani da akan wayan nan. Yanzu muna can a wancan bidiyon a inda muka tsaya, mun tsaya akan batu ne akan nano. Ok, bari mu shiga cikin folder mu cd. In za ka shiga folder, za ka yi amfani ka rubuta cd, sai ka sa space, sai ka danna sunan folder da kake so, idhht, sai ka danna enter. So yanzu gashi muna cikin idhht, muna da file guda ɗaya, new.txt, wanda muka yi creating. So bari mu creating ɗin wani file yanzu sabo, nano, sai mu sa space, sai mu sa me za mu sa? Idh. Ok, bari mu sa termux.txt, sai mu danna enter. So yanzu gashi ta buɗe mana, za mu sa abubuwan da muke so ya kasance cikin file. Bari mu sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, wannan su ne abubuwan da suke cikin file ɗinmu. Sannan muka tashi za mu mai da keyboard ɗinmu rubutun su koma capital letter, sai mu danna CTRL ɗin nan, na yi muku bayani duka a cikin can. Sai mu zo mu danna O, wato control O, sai ka danna enter. Sannan again sai ka ƙara mai da su manya, sai ka danna CTRL, sai ka danna X ɗin nan babba. So lafiya lau kenan, yanzu mun yi creating ɗin termux.txt. Idan muka ls, za ku ga muna da file guda biyu, da new.txt da kuma file txt, termux.txt ls. Ok, bari muku clear domin ku ga abin yadda ya kamata.
Yo zooming ɗin terminal ɗinta, ls. Ok, yanzu kun gani gashi nan new da txt, ga kuma termux da txt. Ok, lafiya launi. So bayan mun yi haka, yanzu sai bari mu fita, cd dot dot ls. Yanzu kun ga muna cikin file ɗin yana cikin idhht ɗin nan ne. So bari mu shiga cikin Hausa Hackers mu gani muna da file a ciki ko ba mu da shi. Cd aha Hausa Hackers. So yanzu muna cikin Hausa Hackers. Ls clear. Bari, I'm sorry, ba mu sa daidai ba ne ɗazu. Ls. So idan kun kula kenan, ba mu da file a cikin wannan Termux a cikin Hausa Hackers. So ta yaya za mu je mu ɗauko file ɗin, mu ɗauko file ɗaya daga cikin nano, miyo kwafi ɗinsa ya zo shi nan, ko kuma miyo moving ɗinsa? Duka da insha Allah a cikin wannan bidiyon duka za mu yi wannan abun. Sannan da farko bari mu je mu cikin cd dot dot mu fito, sannan sai mu danna cd idhht, sai mu danna enter, sai mu ls. So ga file ɗinmu nan guda biyu. So yanzu idan kana so za ka yi kwafi ɗin abu daga wannan folder ya koma wancan folder, ya za ka yi? So da farko dai za ka tashi za ka rubuta a copy, za ka rubuta cp, sai ka ba da space, sai ka sa sunan file ɗin termux.txt, sannan sai ka ba da space, sai ka sa slash, sai ka danna wajen enter, sai ka sa alamar dollars ɗin nan, sai ka sa H babba, sai ka sa O babba, sai ka sa M babba, sai ka sa E babba, wato alamar slash home, sai kuma ka sa slash Hausa Hackers. Ok, ina ganin na sa daidai. Hausa, a'a, ban sa daidai ba, afwan, Hausa Hackers. Ok, yanzu na sa daidai. So ku kula da kyau, idan ka sa cp sai ka ba da space, sai ka sa sunan file ɗin da kake so ka ɗauka, sai ka ƙara ba da space, sannan sai ka danna slash, sai ka sa home, sannan sai ka sa sunan folder da kake so ka kai wannan abun. So kun ga dai mun shiga muku a can baya, bari mu mun shiga muku a can baya babu file a ciki. So amma yanzu kuma za mu yi kwafi ɗinsa ya rabu gida biyu, akwai a can, akwai a nan. So sai mu danna enter kawai, shikenan. Yanzu mun yi kwafi ɗinsa. Ls clear, ls. So kun ga gashi nan yana nan ko, Termux da txt. So bari mu yi dot dot mu fito baya, sannan sai mu shiga ls, sai mu shiga Hausa Hackers, cd Hausa Hausa, afwan, Hackers, sai mu ls. So kun ga gashi nan muna da Termux da txt. To shi kuma bari mu koma can, bari mu koma can, shi kuma mu je mu gwada muku akan wannan new da txt, shi kuma mu gwada muku yadda ake moving, ake ɗaukewa. Sai ka fito ka danna cd dot dot, sai ka danna ls, sai ka shiga ka sa cd idhht, sai ka danna enter, sannan sai ka danna ls. So gashi nan kaga Termux da txt a nan, sannan a cikin Hausa Hackers ma Termux da txt tana nan. So yanzu shaura wannan new da txt ɗin nan shi muke so, shi kuma mai gwada muku yadda ake ɗauke abu cancankat, ba wai a yi wannan ɗinsa ba, ba wai a mai da shi, misali ya zan ci muku ba, ba wai a yi kwafi ɗinsa ba, a ɗauke shi cancankat. So da farko za ka zo nan wajen, sai ka sa M, sai ka sa B ɗin nan, wannan babban B. In ka sa, sai ka bada space kamar yadda dai ka bi wani matakin yin kwafin. To kawai daga wajen moving ɗin nan shine bambancin. Fatan za ku fahimta, ku tsaya ku natsu sosai ku fahimta. Insha Allah a cikin wannan tutorial za mu muku dalla dalla yadda za ka ƙware akan Termux, ka iya aiki da ita sosai. Ok, ba wa iya yin installing ɗin abu da yin getting ɗinsa ba shine nan aiki da Termux. Yana da kyau ka san irin wayannan abubuwan da za mu koyar muku. Ok, idan muka sa moving, sai mu sa sunan file ɗin new Tx txt, sai mu sa slash, sai mu sa alamar dola. Ina take nema don ubanta? Ga ta nan ta fita. Sai mu maida abin manya, sai mu sa home. Fatan dai ana fahimta. Sai mu sa slash Hausa Hackers. Ok, sai mu danna enter. So shi ma yanzu bari ku gani, in muka ls za ku ga iya Termux da txt ne nan muke da shi. Iya Termux da txt, iya Termux da txt kenan muke da shi. Ok, so yanzu idan kana so ka bari mu koma can cd dot dot, mu koma cikin ls, sai mu shiga cd Hausa Hausa, afwan, Hackers. Yauwa, idan ka sa Hausa Hackers, ku kula da kyau sosai, sai mu ls tunda mun shiga ciki. So kun gani gashi muna da Termux da txt, muna da new da txt. Ita Termux kun gani kwafi ɗinta muka yi, shi kuma new da txt mun yi moving ɗinsa ne gaba ɗaya daga can ya baro can ya dawo nan. So wannan shine daidai ya nake ganin yadda za ku fahimta yadda ake kwafi da kuma wannan shaura yadda za ka goge abu daga cikin Termux ɗinka. Bari mu fita gaba ɗaya, cd ls. So yanzu idan muna so mu zo mu goge, mu shiga ciki mu goge, bari mu gani mu gwada wani abu. Bari mu shiga cikin Hausa Hackers mu je mu goge, cd Hausa Hackers, sai mu danna ls. To sai ka zo ka danna rm, sai ka bada space, sai ka sa dash rf. Haka kawai za ka sa, sai ka ƙara bada space, sai ka sa sunan file ɗin. Bari mu goge Termux, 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 ok, termux.txt, sai ka danna enter. Yanzu ka danna, lafiya lau, kun gani ya gudu Termux da txt. Bari mu clear yadda za ku fahimta sosai. Ok, wannan shine yadda ake goge abu. Idan ka sa rm, rm, sai ka bada space, sai ka sa minus, sai ka sa rf, sai ka bada space, sai ka sa sunan file ko folder da kake so ka goge. So lafiya lau kenan. So idan kuma misali a kayi haka ya ƙi goguwa, za ka iya amfani da rm. Ok, rm ma kaɗai ya ita kaɗai, ba sai ka sa rf ba, shi ma tana goge abu. Misali bari ka ga, gashi mun sa rm, bari mu sa new, tunda muna da new da txt, ai shi ba mu goge shi ba. So bari mu sa new da txt, new da txt, sai mu danna enter. So shi ma na gani yanzu ya gogu kenan. Kun ga bamu da komai a cikin folder kenan, ya zama to gaba ɗaya bamu da komai a ciki. So bari mu creating ɗin wani file ɗin yanzu a ciki domin mu fita waje mu je mu gwada yin wani abu ko zai yiwu. Ban sani ba tunda ban taɓa gwada ba, yanzu dai nake jin kamar zai iya yiwuwa haka. Ok, nano, nano. Idan ka sa nano, sai ka sa sunan file ɗin. In ka bada space, sai ka sa text, target, target, sai mu danna enter. Ok, ba ma mu sa da txt din ba dai, amma lafiya launi shikenan kawai. Target, bari mu sa kawai h h h h h kawai. Sai mun sannan sai mu zo mun nuna muku yadda za ka yi ctr control O babba, sannan sai ka zo ka ƙara yin control X, sai ka danna enter. To shikenan, yanzu mun haɗa file ɗin mu target, sai dai shi ba da txt ba ne nan, lafiya launi dai, alhamdulillah. Ok, a halin yanzu gashi nan mun yi target a cikin Hausa Hackers sunan file ɗinmu. Sai mu fito daga ciki, cd dot dot, sai ka zo ka danna ls. Idan ka danna ls, sai mu zo mu ce bari mu goge shi daga nan ba tare da mun shiga can ba. Sai mu danna a rm -rf, sai mu sa slash, sai mu sa alamar dollars ɗin nan, afwan, dollar slash, sai mu sa slash home ɗin nan, home, sai mu sa slash Hausa Hackers, Hausa, afwan, Hausan ba da manyan baki ba ne, da yanayin bakin da ka sa sunan folder da yanayinsa za ka ringa ba shi direction idan ka zo za ka yi aiki. Afwan, Hausa Hackers, sai mu sa slash target, target. So kun ga kenan tunda target shine izo daga ƙarshe, to shi muke so a goge mana, ba wai wayannan home da Hausa Hackers ba. To target muke so a goge mana. Yanzu sai mu danna enter. Ok, ina ganin lafiya launi. Bari mu yi ls. Muna da Hausa Hackers ya gogo fa kenan. Sai mu danna cd Hausa Hackers, sai mu ls. So kun ga ba mu da komai a ciki, lafiya launi. Ah, masha Allah, ya yi aiki sosai. So sannan sai mu zo mu fito cd dot dot, sai mene yanzu? Sai abu na gaba. Duk da na ga bidiyon ya kai matakin da ya kamata a ce mun dakatar da wannan, so amma bari mu gwada muku abu na gaba. In ya so inda yiwuwar mu kare muku wani bidiyon kaman na uku kenan a game da yadda ake aiki da Termux, to lafiya launin Allah ya yarda. Yanzu sai ya kamata ka san yadda za ka yi ka duba IP address ɗin Termux ɗinka, saboda yana da matuƙar amfani ka san yadda za ka duba IP address ɗin Termux ɗinka, domin nan gaba idan muka fara zuwa darasin Metasploit, da yadda kowa zai iya creating ɗin payload, da yadda za ka iya hiding ɗin payload a jikin hoto. Insha Allah ku dai ku kasance da mu, ku dinga danna mana alamar like. Yanzu idan kana so ka ga IP address ɗinka, za ka sa if config, a'a, if Ok, mun yi clear ɗin Termux ɗinmu, za mu ls. So yanzu idan kana so ka ga IP address ɗin Termux ɗinka, misali za ka yi generating ɗin payload, to ya za ka yi kenan? Abin da za ka yi, za ka rubuta if, sai ka sa config, shikenan. Kun ga yadda za ka sa, sannan sai ka danna enter. So gashi nan zai fito maka da IP address ɗin Termux ɗinka. Wato mu IP address ɗin Termux ɗinmu shine, na ganin shi wannan na nan ƙasan nan, gashi nan 10.0.172.1. Sannan kuma a nan sama gashi nan muna da wannan 17 and 127.0.0.1. Ok, to lafiya launi. Wannan shine duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. So idan bidiyon ya burge ka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Insha Allahu a wannan tasha ta mun ɗau nauyin, mun ci alwashin Allah ya yarda za mu kawo muku fina-finai game da tutorial game da Termux, yadda za ku ƙware a Termux sosai. Insha Allah ku iya aiki da ita, da in ta ba ku matsala yadda za ku magance, da abubuwan da ba sa yiwuwa in kana tunanin ba su yiwu ba, to insha Allah za ka ga a gurin wani abubuwa ne masu sauƙi wajen yin su. So ku dai ku kasance da mu, ku dinga danna mana alamar like. Mun gode duka duka da muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sai mun sake haɗuwa da ku a yadda ake aiki da Termux. Idan da akwai yiwuwar mu ci gaba da mu ƙara ko bidiyo ɗaya ne game da yadda za ka yi aiki da Termux, to za mu ƙara. In kuma kawai za mu ci gaba da next ne nan, so lafiya launi nan dai duka za ku fahimta a cikin wannan darasin Termux ɗin insha Allah. Mun gode.